Wata sabuwa.
An tsare matashi a gidan yari kan damfarar maza da sunan Fatima Mai Zogale. Asirin mai yi wa mata masu neman shiga Kannywood kan tawaye ya tonu. Sheikh Daurawa ya karyata Mansura Isa kan zargin maɗigo a makarantar firamare. Za kuma ku ji yadda waƙar Rarara ta sauya rayuwar Fatima Mai Zogale. Duka a shirin Wata Sabuwa na wannan lokaci.
Wata sabuwa.
Kotun Musulunci da ke Bauchi ta tsare wani matashi mai suna Kabiru Ibrahim bisa tuhumarsa da laifin basaja da sunan Fatima Mai Zogale, wacce Rarara ya waƙe makonni da suka gabata yana karɓar kuɗi a hannun mutane. Rundunar 'yan sandan jihar ta gurfanar da shi a gaban kotu bayan da wani matashi ya shigar da ƙorafi cewa Kabirun ya karɓe masa kuɗi da sunan Fatima Mai Zogale da zumar su yi lalata, amma suna zuwa ɗaki ya gano namiji ne. Kabiru da ya amsa laifinsa a gaban kotun, inda alkali ya bada umarnin tsare shi a gidan yari har zuwa ranar 30 ga watan Mayu da za a ci gaba da sauraron shari'ar. Mai Zogale wata matashiyar bazawara ce da ta fara tashe makonni 2 da suka gabata bayan da fitaccen mawaƙi Rarara ya waƙe ta, ta kuma karɓa a social media. Dambarwar Salmata daga aiki a dalilin waƙar ya karaɗe social media, duk da cewa uwar ɗakinta ta musanta labarin, inda ta ce Fatima ce ta buƙaci ta sallame ta saboda za ta yi aure, amma Fatima ta ƙaryata labarin. Daga bisani ɗan jarida kuma editan jaridar fim Ibrahim Sheme ya bayyana cewa Rarara ya yi alƙawarin taimakon Fatima, kuma daga bisani ta samu gurbi a kamfanin waƙa na Rarara. A bidiyoyi da kakakin Rarara Rabiu Garba Gaya ya wallafa, an ga Fatima Mai Zogale a wurin wani taro da Rararan ya shirya a Kano, inda ya bayyana cewa ministan harkokin noma na Najeriya tare da wasu ministoci sun yi alƙawarin tallafawa Fatima domin ta samu abin dogaro da kai. Wani abin sha'awar shine a wurin taron da mawaƙin ya shirya an samar da wadataccen kuɗin zogale ga mahalarta, inda aka ga Rarara kan layin karɓar nashi kasan daidai lokacin da kuma yake rera waƙar ta Fatima Mai Zogale. Haka kuma an ta yaɗa cewa Aisha Humaira na kishin waƙar da Rararan ya yi wa Fatima saboda alaƙa mai ƙarfin da ke tsakaninsu. To sai dai ta bayyana jita-jita ce ganin yadda Humairan ta yi uwa ta makarɓiya a bikin ƙaddamar da waƙar Fatima Mai Zogale da aka gudanar a makon da muke ciki, inda aka ganta tana rabon zogalen da aka ci a taron. A taron da an ci an sha an kuma raƙashe da waƙar Fatima Mai Zogale, sannan aka tara mata goma ta arziki. Wasu dai na bayyana al'ajabinsu kan yadda rana ɗaya Fatima ta samu ɗaukaka daga waƙe ta, inda wasu ke mata kirarin mace ta farko da zogale ya yi wa rana. To ai dama Hausawa na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya karyata zancen da jarumar Kannywood Mansura Isa ta yada akan wata makarantar gwamnati da ta ce ƙananan yara har da 'yan shekara 7 sun kafa ƙungiyar maɗigo. A wani bidiyo da ya yi, Daurawa ya ce bayan tattaunawa da Mansura Isa da kuma yarinyar da ta yi ikirarin ta fallasa batun, an kai yarinyar asibiti kuma likitoci sun tabbatar babu wanda ya taɓa mata mutunci. Daurawa ya kuma ce daga nan ne suka garzaya da yarinyar makarantar da Mansura ke ikirarin ana wannan aika-aika, inda yarinyar ta nuna wasu da ta ce suna cikin masu yi, su ma kuma likitoci sun tabbatar da ƙalau suke. Daga nan ne ya ce sun ba Mansura umarnin komawa ta ƙaryata kanta a social media kamar yadda ta yada a wancan bidiyon na farko ta kuma goge na baya da ta yi.
Sai kuma wata 'yar fim wa ita Mansura Isa, ita kuma ta saki wani bidiyo ta ce akwai wata makaranta, bata faɗi sunan makarantar ba, ana ɓata yara a makarantar maza da mata, har ta yi kuka a cikin fim ɗin kuma ta ambaci sunana. Wadda aka sai na sa a nemo ta, aka nemo ta, ta zo muka ce ta ba mu bayani akan wannan makaranta. Muka kirawo kwamishina na education, aka je aka kirawo shugaban Subaib da headmaster wannan makaranta, aka zo da wannan yarinya wanda a cikin bayanin ta nuna mana kamar yarinya an lalata ta har ma gabanta ya riɓe. To muka kai ta asibiti, likita dai a bincikensa a asibiti na gwamnati sun tabbatar mana da cewa babu wani abu da suka gani a gaban wannan yarinya.
Sakamakon binciken Hisbar dai bai yi wa mutane da dama daɗi ba, domin kuwa wasu sun nuna ɓacin rai da yaɗa maganar da babu ita da jarumar ta yi. Wasu kuma sun nuna takaici bisa zargin cewa jarumar na neman suna da maganar duk kuwa da muninta. Wasu kuma sun nuna cewa dama tun da fari ma ba su amince da maganganun Mansurar ba, domin a ce wasu hankali ma ba zai ɗauka ba. Ya zuwa yanzu dai duk da waɗannan maganganun, Mansurar bata janye maganar ko ta bada haƙurin ba.
Duk da cewa ta goge bidiyon maganar da ta ɗora a baya. Za mu ci gaba da bibiya.
Wata sabuwa.
A wani bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok, Sadiya Haruna ta bayyana wani wanda bata kama sunansa ba a matsayin macuci, wanda kuma ya yaudari wata bazawara da sunan zai haɗa ta da Adam A. Zango, amma ya kwashe shekara ɗaya yana yaudarar ta da nufin ya samu halin yi mata kanta waye. An dai ga Sadiya Haruna tare da wata mata ta rufe fuska, wadda ita ce aka yi wa yunƙurin yi wa kanta wayan. Sadiya ta bayyana cewa bayan mutumin ya kwashe sama da shekara ɗaya yana mata ƙarya za ta haɗu da Adam Zango, sai bayan ta iso Kaduna ya umarce ta da ta kama ɗaki a hotel sannan su haɗu. To a nan ne fa hankalinta ya dawo jikinta, ta gane ba jarumin ne take magana da shi ba tsawon lokaci. Daga nan ne kuma ta nemi Alpha Charles don ta taimaka mata. Daga bisani Sadiya ke fallasa wannan yunƙurin ɓata wa Zango suna. Daga ɓangaren jarumin kuwa, Sadiya ta ce Zango ya ba da tabbacin cewa ba shi da masaniya kan shirin cutar wannan baiwar Allah. Sadiya ta kuma tabbatar da cewa suna ƙoƙarin lalubo hanyar da za su kai ga wannan mai yunƙurin ɓata suna na Zango. A cewarta akwai lambar wayarsa, sannan idan suka tashi ɗaukan mataki ba zai yi masa daɗi ba. Daga ƙarshe Sayyada ta shawarci duk wata mai sha'awar shiga harkar fim da ta buɗe idonta sosai, domin akwai masu zamba da sunan jaruman Kannywood, musamman ma waɗanda suka shahara.
Wata sabuwa.